So na ce da gani aike.
Alaikum.
Wa alaikum assalam, Halima.
Ina son ka min kwatance inda zan ga Kamal.
Halima kenan. Ni kaina yau tsawon kwana 3 kenan ban gan shi ba. Kuma duk inda ya kamata in duba na duba, amma babu labarinsa.
Ribar so, ai baka fahimce ni ba, dan uwa ne na jini. Ai baka fahimce ni ba, dan uwa ne na jini na. Ba laifi na bane, daure ka amsan uzuri. Ba laifi na bane, daure ka amsan uzuri, daure ka amsan uzuri na. Ribar so, ribar so, ribar so.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Maryam.
Na'am. Yaya?
Lafiya kike kuka?
Ba komai. Yayi ina ka je kwana biyu, sai neman ka ake yi.
Wallahi ba inda na je Maryam, kawai dai wasu abubuwa ne dai suka ɓoye na kwana biyu. Yawwa. Da waye da waye suka zo nema na?
Hamza yana ta zuwa, kullum sai ya zo. Bai same ka ba.
Hamza. Ok, bari in shiga daga ciki, dan dama a gajiye na dawo.
Sannu. To bari shiga ciki. To shiga. Watan yanzu dun baka da kunya shine ka sa kafa ka fita ka bar gidan nan ba tare da izinin kowa ba.
Ba haka bane
ma. Baki. Ka dawo, bari ka shiga cikin ɗaki. To naji. Ka sani. Ka dawo ko? Haka za ka zauna a cikin gidan nan ba ci ba sha.
Ribar so na
Alaikum salam.
Abba, san da zuwa.
Ikon Allah.
San da zuwa.
Sannan ku wata sabon gani.
Da gani aike ce masoyiya.
Kai Kamalu. Ban so na yi magana a wurin nan ba, amma akwai kalma ɗaya, hukunci ɗaya da kika ɗauka ina so ki janye shi. Amma duk wani hukunci da ya dace ki masa sakamakon abin da ya jawo mana a cikin gidan nan, maganar horon yara da yunwa, ban yadda da shi ba a cikin gidan nan. Kin ji me nace?
Sai ka siyo musu ko kuma ka tsaya ka dafa musu.
Ke, a gidana idan ne magana su ɗaya amsawa kawai ake, ba a ja da ni.
Naji.
Mu je ɗaki.
To mara kunya. Ki tsiye da idanuwa. Kika sake kika kuskure kika ga mu wani a cikin gidan nan wani ya ji, sai kin ji jiki da ni, tsohuwar munafuka. Baki da kuma tukuna baki kuka ba.
Aikin banza.
Ribar sona ce, daga ni ai kai ne.
Ba ki kafa gidan ba.
Masoyina.
Halima, ya kamata ki cire ma kanki wannan damuwar da kika sama ranki. Za ki je ki cutar da kanki a banza da wofi.
Haba Safiya, ta yaya za ki ce haka? Kin san ko yanda nake ji a zuciyata. Kamal ya dawo wani shashi na jikina wanda ba zan iya rayuwa ba sai da shi.
Ƙawata, wallahi ina jiye miki ne. Wallahi lafiyanki kawai ake ji, saboda ko da kin jojon Kamal ba lalle ba ne ya saurare ki.
Ribar so shine samun abin da zuciya ke so. Na ɗau alwashin sai na sa ya saurare ni ko da so ɗaya ne.
Ina guje miki wulaƙanci ne.
Na shirya wa komai ko da kuwa zan rasa raina ne.
Halima, wallahi babu soyayyar da ban gani ba. Amma kawai ni tun da nake ban taɓa ganin soyayya irin taki ba.
Ba ni kaɗai ba ce, kawai nawa ne kika gani a zahiri. Amma ba komai, zan baki mamaki. Zo mu tafi.
Ribar so.
Gaskiya na ji daɗin zuwanki. Na gode sosai.
Ok, ba matsala, ki ma juya daga nan kawai saboda kada in ja ki da yawa.
To shi ke, sai an jima.
Assalamu alaikum. A'a, Fati? Dama ko ina son ganin ki.
To baba, ina jin ka.
Wai me ke damun ƙawarki?
Gaskiya baba, ni ma na tambaye ta, na tambaye ta bata gaya muku ba, saboda ni ma na lura kamar tana cikin damuwa.
To ina so ki sani matsayin abota da yake tsakaninku da ita amana ne, alƙawari ne tsakanin iyayenki da mu, tsakaninki da ita, tsakaninki da Allah, tsakaninmu da Allah.
Baba, haka ne, na tambaye ta, ni ma na ganta tana cikin kamar yanayin matsala ko tunani haka, na tambaye ta, na tambaye ta, amma gaskiya bata gaya min komai ba.
To zan baki dama ki yi ƙoƙari ki gano me yake damunta.
In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin haka.
Kin ji ko?
Insha Allah.
Tabbas fa ki zo min da result in san me yake damunta. Idan ba haka ba to zan ɗauka kina munafuntar ta. Ke ba ƙawar arziki ba ce.
Baba, insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
To na gode.
To sai an jima.
Yawwa.
Lafiya Halima kike kuka?
Zuciyata za ta iya bugawa in dai har ba ba ta abin da take so ba.
Dakata Halima, bana buƙatar jin komai. Dama ina so na sanar da ke, abbanki ya ce na sanar da ke yayi miki mijin aure. Saboda haka duk wani zaɓin zuciyarki ki yi ƙoƙari ki manta da shi. Lokaci ya ƙure.
Masoyina. Ribar so da gani ai kai ne. Masoyina. Ribar so, ribar so, ribar so.
Safiya, komai ya lalace, yanzu babu sauran wata mafita.
Me ya faru?
Jiya bayan mun rabu da ke na shiga gida, sai Umma take faɗa min wai Abba ya min mijin aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga yanzu ki yi haƙuri, ki daina kuka. Yanzu kuka ba naki ba ne ba, mafita kawai za mu nema.
To ni yanzu ya zan yi?
Kawai yanzu abin da za mu yi, mu je wajen Hamza abokin shi, shi kaɗai ne mafita a gare mu yanzu.
Wani tabbaci ke da shi cewa in mun je gidan su Hamza zai yadda ya nuna mana gidan su Kamal, bayan shi Hamzan kaman kansa ya kasa fahimta ta.
Ba mu da wani abu da ya rage mana a yanzu mafita a gare mu in ba kawai mu je gidan su Hamza ba.
To shikenan, ba damuwa. Yaushe za mu je?
Ki haƙuri, ki bari in Allah ya kai mu gobe sai mu je gidan nasu. Kin ji ko? Ki share hawayenki, ba na so in ga kina kuka. Zo mu tafi.
Fahimce ni ba. Dan uwa ne na jini. Ai baka fahimce ni ba. Dan uwa ne na jini na. Ba laifi na ba ne.
Hamza!
Safiya, lafiya kuwa?
Hamza, dama gidanku za mu je, sai kuma gashi Allah ya sa mun haɗu da kai a nan.
To me ya faru?
Mun zo wajenka ne. Hamza, mun zo wajenka ne. Don Allah ka nuna mana gidan su Kamal.
Safiya kenan. Lafiya kuke so ku san gidansa Kamal bayan kun san abin da kuka yi ku kyauta masa ba?
Hamza, kada ka dubi abin da ya faru tsakanina da abokinka. Wallahi akwai matsala.
Gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya nuna muku gidansa Kamal ba. Saboda na ɗau masa alƙawarin babu wanda zan nuna ma gidansa.
Don Allah Hamza, ka dubi ƙaunarka da Allah, ka taimaka ka nuna mana gidansu. In baka nuna mana ba komai zai iya faruwa.
Hamza, ya kamata ka sani ba wasa ya kawo mu ba. Don ƙaunarka da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah, ka taimaka, ka nuna mana gidansu Kamal, ko da daga nesa ne.
Shikenan. Mu je in kai ku gidan. Yanzu dai ku jira ni a nan. Bari in shiga cikin fito da shi.
Okay.